Yau ba maganganun malamai za mu tattaunawa ba, sharhin bayan labaru za mu yi. Abinda muke cewa shine sunna sat, biɗa sam. Yau duk inda cikin masu bautar kaburbura yake ya cika da ruwa. Duk inda cikin mushrikai yake hankalinsu tashi yake. Ba abinda ka tashi birnin Sokoto sai sunnar Manzon Allah. Ba abinda ka tashe sai sunna. Don haka ko kaki ko kaso, sunna ta shiga gidanka. Duk wani gidan mandiri, gidan tullu da tsullu, gidan sunna ta. Don haka abinda muka cewa ahlus sunna wal jama'a mu ƙara gode ma Allah. Ahlus sunna wal jama'a mu ƙara gode ma Allah. Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Sun kulla makirci, wani irin makirci. Allah ya ce wa makarna makaran, mu ko mun yi sakayyan makircin gare su. Wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Ya Allah, muna godiya gare ka. Abinda nake ƙara tabbata muku shine ku tsayu kamar yadda kun ka tabbata. Ahlus sunna wal jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam huɗu ba yayi sukutum, cikin huɗu ba yayi kira ga sahabbai, yace: ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannu liqa al'adu, kar ku gurace haɗuwa da abokan adawa, kar ku yi ta cewa Allah shi kawo bala'i, Allah shi kawo tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace: wasallallahu al'afiya, ku roki Allah zaman lahiya. Ma'ana wasallallahu al'afiya, ku roki Allah zaman lahiya kullum. Ku yi ta faɗin: ya Allah ka kawo mana zaman lahiya, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali Najeriya, Allah ka kawo mana zaman lahiya jihar Sokoto, jihohinmu na arewa. Allah ka ku roki Allah zaman lahiya. Sai manzo Allah ya ce: amma fa iza laqitumuhum fasbiru, in kun ka haɗu da abokan adawa ku yi hankuri. Wallahi namiji bai gudu sai ya san abin da ya sa shi gudu. Shi yasa nika faɗa muku, ina maimaita muku, makirai, miyagu, yan bid'a, kuma wallahi cikin godiyar da muke wa Allah, wannan daga sai Allah ya haɗa kan ahlus sunna akan ta. Sun yi duk makircin da suka yi su samu wani bara gurbin ahlus sunna wanda zai mara musu baya don a ce don haɗaka inda za ku gane haɗaka ta an kai da 'yan Shi'a da 'yan Abdul Jabbar da 'yan Qadiriyya da 'yan Tijjaniya, duk sun ka haɗu akan mutum guda, shine wa? Malam Musa Ayuba Loko. Duk Allah ya gane su ya musu darka guda. Duk wanda a cikin su cikin bakin ciki ya kwana. Malam Musa Lukuwa ya yi su adab, ya yi magana ga janibin iyayen manzon Allah. Da Allah ya tashi kama su sai ya hidda wani bijinin malamin da babu ɗan da ɗiya mace ta tsugunna ta haihuwa jihar Sokoto wanda ya isa ya kalle shi ya ce ba malami na ba. Kuma cikin su Allah ya tasai yana cikin majalisar mai alfarma sarkin musulmi, alƙalin malamai na jihar Sokoto, an kai mai tambaya. Kuma kun san inda Allah ya kama su? Su sun ka tono yuƙayyan kansu, takarda sun ka kama rubuta ma mallamai suna tura musu don su ce mallaman jihar Sokoto sun yi ittifaki jinin Lukuwa ya halatta. Kai, waɗanda sun kai muna hukka Allah. Da an ka kai ma alƙalin mallamai sai ya ce to aƙidan mu guda da Musa Lukuwa, abin da ya faɗi shi an fahimta ta, kuma hadisi ne ya karanta kuma ingantacce. To abin da za ku ganewa, in dai Malam Musa Lukuwa ya yi ridda, jinin Malam Musa Lukuwa ya halatta, to jinin alƙalin mallamai fa? Kai, waɗanda sun kai muna hukka Allah, waɗanda sun kai muna hukka Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara ruguza su. Wato abin da ya kamata ku sani, ya haushi na takaici na wallahi da bakin cikin Lukuwa suka tashi da shi suka yi ne. Da Allah ya tashi taimakon sunna sai ya haɗa Mallam Musa Lukuwa da ɗiyansu. Duk inda kuma haga yanzu haɓa bala'in cikin gidajensu yake. Yaro yana cikin gida ana haɗin jinin Lukuwa ya halatta, yana cewa la baba akwai matsala don mu can muki. Don haka babu abin da ke magana sai sunna. Don shi da an ka kasa tunkarar Lukuwa da hujja, sai an ka bi ɗayan ta'adda. Mista sun ka bi ɗayan ta'adda. Asalin rikicin waɗannan 'yan biɗa da Mallam Musa Lukuwa, kun san kowane rikici na? Rikici na akan shirkar da aka yi hubbari. Mallam Musa Lukuwa ya ce ana shirka hubbari, inda ɗan da ɗiya mace ta tsuguna ta wacce za su yi ƙaryata ba a shirka, muku mu nuna shirka. An ka ce ana bautar kaburbura hubbari, da sun ka rasa yadda za su yi, sun kai tabin Malam Musa Lukuwa su samu koda tuntuɓen harshe, Allah bai sa sun ka samu ba. Sai gashi ya karanta hadisi sahihi da manzo Allah, sai sun ce ya soki iyayen manzo Allah, don haka jini ne ya halatta. Suna nan suna tara yara, suna faɗa musu cewa a yi tashin hankali a ƙone gidan Lukuwa. Ya aka ƙone gidan Lukuwa, dole gwamnati ta ce a roshe wurin, a jira kwamiti zai yi kaza. Wallahi kun makara. Wallahi ko ita gwamnati Allah Allah take ta rabu lahiya da mu.
Balle ku, saboda don wallahi sun san ba mu biɗa komi gare su, komi ba mu biɗa gare su. Mu addini muka yi, kuma wallahi babu wanda ya isa ya hana mu yin addini. Wallahi yadda kuke son ku rayu haka muke son mu mutu. Amma yanzu abin da muka ca, ɗan ta'adda da kun ka ɗauko Mai Barewa ya tafi ya kashe Musa Lukuwa. Ku ɗauki misali, mi ashin hadda sun ka kawo, sun ka ce Malam Musa Lukuwa ya karanta hadisi ya ci zarafin iyayen manzon Allah. Tsakaninku da Allah, Mallam Musa Lukuwa yayi karatu ko Murtala Asada? To da yake su can tun farko an rubuta musu da Lukuwa da Murtala Asada, saboda takwallai na da sun ka taho sai sun ka ce za a je a kashe Murtala Asada da Lukuwa. Wannan ya nuna muku ba asalin magana hadisin ta ba, koyayyen manufata wadda a ƙarƙashin ƙasa. To da sarakunan gargajiya da miyagun 'yan siyasa, wallahi sai mu ce mutu bi gaiziko. Kun san sun taɓa wa wasu mutane haka, sun ka rinka rubuta takarda, ana zuwa ana kashe su ɗai bayan ɗai. Ina yi muku rantsuwa da Allah, wallahi mu wanga faɗa har jikokin mu in akwai su sai mun rubuta musu wasiya. Don idan an ka fara ba a bari. Mun san ku, mun san gidajen ku, mun san uwayen ku, kun san namu. Don haka abin da muka cewa shege kan fasa. Lukuwa dai shina nan lahiya ce lau. Wallahi ko wani abu mun ka gani ga Musa Lukuwa, duk sai mun kai ku gaba ɗaya mun baro. Insha Allah sai mun kai ku mun baro. Muna faɗin wannan duk duniya ta jiya. Muna jinjina da yabo ga sauran ahlus sunna, musamman na Bauchi, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Ka saka ma ahlus sunnan Bauchi da alkhairi. Ahlus sunnan Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. Ahlus sunnan Kaduna, Allah ya saka musu da alkhairi. Ahlus sunnan Abuja, Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran ahlus sunna muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kanunsu. Abinda nika son ku sani, ɗan ta'adda Mai Barewa dai yana hannun jami'an tsaro. Don haka yanzu duk wani munafiki da a ƙarƙashin ƙasa zai fito. Fiya fiya na an ka watsa, hayaƙi na hidda na kogo. Duk wani makirin ɗan siyasa, wani makirin basarake, wani munafikin mallami, gobe za ku ga huska ta yi. Mu wallahi yanzu abin da ɗaya muka jira mu ga wane na zai ɗaukan ma Mai Barewa lauyoyi. Kusa abin mamaki, wallahi FR 10 agga Mai Barewa ta kisa. So ɗaya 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 so 10 ana kai shi da kes na kisan kai, kuma ana kai shi kotu, kotu na tabbatar suwa, ana kai shi kuma wasu na amso shi. To yanzu an zo jallayi, ya haɗa mugun hannu, ya haɗa mugun hannu. Muna roƙon Allah ya saka ma jami'an tsaro da alkhairi. Sun yi abin da ya kamata. Mun yi ƙorafi a kansu, sun gyara ko ba su gyara ba? Ni za su yi, ba su da abin da za su yi, yanzu za su kai ma kotu. Yanzu munafukan 'yan siyasa da munafukan sarakuna da miyagun mallamai suna nan suna mitin tun jiya. Mu abin da muka so, don girman Allah, in akwai wani ɗan siyasa ko wani basarake da zai sa a sake shi, don Allah ya sa a sake shi. Wallahi abin da Bahaushe ka ce kwakwa na lahiya shi ya so. Mutum wallahi abba yin alƙawali sau 14 sai ya kashe malamin mu, sannan mu gane yana yawo hanyoyi. Shekaran jiya ƙarfe 2 na rana ya tafi bypass da gatari ne da addatai, wai ya ɗauka nan Mallam Musa Lukuwa zai bi zuwa gona. Don ku gano asamin na an ka bashi su, yanzu tashin hankalin su Mai Barewa na da hannu. In ba su yi tashin hankali ba, in yan matsu zai haɗu da wani da wani da wani, su sun kasa ni aiki. To muna nan muna kallon ku. Don haka gobe za a je kotu da shi, gobe za a je kotu da shi. Don haka in barazana za a wa alƙali ko umarni za a bashi ko ɗan siyasa ko basarake ko ƙungiya ta malamai, muna jira. Wallahi mu duk ɗai take gare mu. A zauna lahiya, a zauna lahiya. Kwacce yana so ranka kaso nashi, kwacce yana so ranka kaso nashi. To amma kuma ba mu tuya mu manta da albasa. Mecece albasa? Duk mun taso da waɗanga rigingimun, wasu miyagu na kaso su tallata Bola Tinubu, suna ganin cewa akwai matsala a arewa, bari su taso da wannan rigima saboda a ɗauke hankalin su Murtala Asada daga maganganun da suka yi akan gwamnatin Bola Tinubu da gwamnatin jihohi. Akwai tsaro arewacin Najeriya? Akwai tsaro arewacin Najeriya? To mu mun ce babu tsaro, ko babu barin haɗin babu tsaro. Kuma duk mai imani in ya san Allah zai haɗu babu tsaro. Akwai tsaro ko babu? Shi yasa hadisin Aisha ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin shugaba da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidiqin, zai sanya mai wazirai mataimaka masu gaskiya. Me fa'idan mataimaka masu gaskiya?
In nasiya zakarahu, in yan manta su tunatar da shi, kamar yanzu halin da Bola Tinubu ya bar arewacin Najeriya, a kashe mutane Zamfara, a kashe Sokoto, a kashe Katsina, a kashe Kaduna, a kashe Neja, a kashe Kebbi. Wai duk wannan akwai munafukan Allah na nan suna haɗin wallahi an samu sauƙi. Muna roƙon Allah, duk mai cewa an samu zaman lahiya, Allah shi kai irin zaman lahiyar da aka samu gida ne. Duk mai cewa an samu zaman lahiya arewa, Allah shi kai irin zaman lahiyar nan gida ne. Don haka manzo Allah ya ce inna sai zakarahu, in yan manta su tunatar da shi, su ce Bola Ahmad Tinubu, ka tuna wurin campaign abin da mun ka faɗa mutanen arewa za mu taimake su da tsaro, yanzu ka bar su haka nan, duk wani abu na amfani ka kai shi kudancin Najeriya. Wai kun san abin mamaki? Mallamai, duk wani mallami da aka ce ma wani arewacin Najeriya ya yi kira ga wannan lalatattan gwamnati cewa ta cire shugaban INEC. Sun kai kunnen oshagu. Ƙarshe ma shugaban ƙasa ya nuna ai in lokaci da an ba su wani abu shikenan. To yanzu da an ka tashi yaudara, sai an ka ɗauko wani wanda aka gani gimshiƙi na arewa, sai an ka ce shi an ne shi a DG campaign. Mista sun ka ɗauko shi sun ka ce shi a DG campaign, saboda ko kana so ne ko baka so ne, ka san yana da wata ƙima arewa. Saboda ni, saboda wata dama, wannan dole ka tabbatar mai falala ce. Amma tsakaninku da Allah, ita wannan gwamnati ba da shi an kai ta ba? Duk ɓannar da wannan gwamnati ta yi yana ciki ko bai ciki? To abin mamaki, da shi an kai fafatuka wurin kafa gwamnatin, amma da ya taho yana so ya takarar sanar president, dukkanin 'yan majalisar tarayyar mu, sanatoci na arewa da na PDP da na APC, shi sun kai. An san ya ci, sun ka murɗe shi, shi bawan ya ce kan ai mai sanar president. To don Allah akwai hankali? Manzon Allah ce ba a saran mumini so an siyasan nan yayi mai tuƙi. In akwai shi kuma ya ruha mai asiri, Allah ya tona nashi. Saboda haka abin da riƙa cewa, abin da kuka yi magudu shi zai faruwa. Bayanan da ni suna nan, amma dai bi iznillahi yanzu azzalumai na guda biyu: azzalumin da yanzu yana nan yana zalunci da azzalumin da aka sa ran in ya taho zalunci zai. To a kada wanda annan yana zaluncin ko ya zama wa'azi ga wanda zai tahowa. Ko wani na zai tahowa, kan wani ya ce ma ga wata jam'iyya ta mutanen kirki, kan wani ya yaudare ka ce tunda akwai wane, shi wanan nan shi da kai ne ya kwaɗi, ya kwaɗa ma duniya, ya ce wannan gwamnati wasu an waje suna juyar da ita. Shi da kai ne ya kwaɗi haka. Don haka mu addu'an mu Allah ya kasai. Ya Allah ya kasa Bola Tinubu. Ya Allah ka sa Tinubu kai ya kai 12 na rana. Ya Allah muna roƙonka wannan gwamnati, Allah in suna gyarawa Allah ka sa su gyara. In suna gyara Allah ya sa su gyara. Shi ma mai girma gwamna hankali ne na ya tashi. Shi yasa kun ka ji ya fara cewa kan wani ya hure muku kunne ya ce muku kakku zaɓi Bola Tinubu. To amma wurin kawai hujja sai mai girma gwamna ya ce don shi ka kawo kuɗi. Sai mu ce excellency, kuɗi ya kawo ma wannan ba mu ga laifinka ba. Amma ku talaka kun ga amfanin Tinubu? Kun ga amfanin Tinubu? To ku kasai. Ko ya hukarin kumallo girma ku kasai. Ko ya hukarin kumallo girma ku kasai. Don haka abin da muka cewa cikin sauƙi, in kuna son Bola Tinubu ya ci arewacin Najeriya, ku yi wani abu cikin harkar tsaro. Ku yi wani abu cikin harkar tsaro. Wallahi gabacin Sokoto bai da bambanci da Iraki. Zamfara ba ta bambanci da Afghanistan. Kebbi haka, haka Kaduna, haka Katsina, haka Neja, kullum sai an kashe mutane. Amma 'yan siyasa suna nan abin da ya dame su siyasa 2027. Wa adda tabbacin ana kai 2027 da shi? Kuma don su nuna muku cewa sun ɗauki mallamai ba su san abin da suka yi ba, wai sai yanzu 'yan siyasa ka tattara mallamai. Jiya nika jin labarin wani daga ciki wai yana hudin wai an tattara mallamai wajen 500 an kai su wai Jigawa. Wai an zauna da su cewa su tallar. To ni wai da wace huska mallami arewacin Najeriya zai kallon mutane ce su gewa mutumin ƙuri'a? Da wace irin huska? Muna roƙon Allah ya ƙara malaman mu mutunci. Allah ya kare mutuncin malaman mu. Duk mai son ya zubda mutuncin su, Allah ka zubda nashi. Ya Allah ka ba su ƙwarin gwiwa na kare azzalumi ko ina yake. Akwai magana? Akwai magana? To don Allah abin da nake so da ku, in an tashi ku tafi cikin natsuwa. Kar ku taɓa kowa, amma duk wanda ya taɓa ku, ku taɓa shi. Duk wanda ya taɓa ku, ku taɓa shi. Duk wanda ya taɓa ku, ku taɓa shi. Amma kada mu ji cewa kun taɓa wani in ba shi ya taɓa ku ba. In kuma an taɓa ku, kaka kira Murtala Asada ka ce shi ƙara. A in an taɓa ka, ka taɓa, sai ka faɗa ma Murtala Asada abin da ake ciki. Wannan dattijo muna roƙon Allah ya kare mutunci ne. Ya Allah ya kare mutunci ne. Ya Allah ka ƙara mai lafiya. Ya Allah ka ƙara mai lafiya. Yadda yawa wasu sarakuna tsaye ga zuciya, muna roƙonka Allah ka sa shi a sanadin su. Wanda yawa wasu 'yan siyasa tsaye ga zuciya, muna roƙonka Allah ka sa shi a sanadin su. Don haka babu wanda zai koma yaudaran mu. Babu wanda zai koma yaudaran mu. Don haka duk wanda a tare da mu, wallahi hutuwa zai ya bayyana yana tare da mu. In baka tare da mu, baka tare da mu. Magana ka koma can ai a karamaka Allah mu muna goyon, to hito ga hili yan bid'a su gano kana tare da mu. In kuma su kake tare da su, koma can ka gani. Kuma wallahi akwai abin mamaki. Kusa abin mamaki, gwamnatin Sokoto 2019 da ƙuri'a 340 an ka kashe ta. Don Allah mai lahiyayyen hankali, Ka yadda ya bar irin Lukuwa wanda an ka taɓa kasuwa da ƙuri'a 340. Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wanda a cikin gwamnatin Sokoto, in kun ka ce da shi jagoran nasu Alu, babu wanda ya yi mutanen Mallam Musa. Ko akwai shi? Wallahi duk kwamishinonin da aggare ba su da umfani. Babu mai iya cin ko lokal gamman guda. Amma wallahi su sun sani wannan gwamnati kashi 75 na zuwan ta Mallam Musa na da gudunmuwa ciki. To babu wani gida da ka bashi shawa, babu wata mota da ka bashi shawa, babu wata riga da ka bashi shawa. Don yayi addini yayi siyasa. In ba a kare mai mutuncin addini ne, mu wallahi idanunmu kar mu kallon ka, Excellence. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.